Turƙashi. Jama'a, sai dai mu ce ƙarshen tuka-tiki tuk. A yanzu haka dai ƙarshen ƙasar Faransa ya zo a jamhuriyar Nijar bayan korar kamfanin Orano, wanda gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi iya ƙoƙarinta wajen tsakiyar wannan kamfani na Orano da su wuce su ƙara gaba daga jamhuriyar Nijar bayan tsawon lokuta da aka kwashe ana dambaruwa. To a yanzu haka dai batun ya zo ƙarshe, domin kamar yadda kuka saurari rahotanni da dama, al'ummar jamhuriyar Nijar sun bayyana farin cikin su dangance da wannan al'amari. To haka zalika a yanzu haka muna tare da Alhaji Bubakar Musa Garba, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, ɗan gwagwarmayan nan mai jihadi tare da nuna goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES. Har kullum dai fafutuka yake wajen ganin an tabbatar da an kori turawan mulkin mallaka a ƙasashen Afirka. To a yau ma dai ya fito cikin farin ciki tare da nuna murnarsa dangance da wannan korar ƙasar Faransa da aka yi da kamfanin Orano, wanda gwamnatin jamhuriyar Nijar suka tasa ƙeyar wannan kamfani domin ba abin da ya amfanar da al'ummar jamhuriyar Nijar face kashe 'ya'yansu da kuma iyaye da kuma kakanni da ya dinga yi ta hanyar haƙar uranium ɗin, suna ɗiban uranium suna amfani da su, suna azurta kansu da 'ya'yansu da ma ƙasarsu. To a yanzu haka dai an yi ta ta ƙare kamar yadda Alhaji Bubakar Musa Garba ya bayyana mana. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar saƙon Alhaji Bubakar a daidai wannan lokaci cikin farin ciki tare da murna akan wannan al'amari da mataki da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ɗauka akan Orano da kuma ƙasar Faransa. Sai dai abun kunya, abin takaici dai, ƙasar Faransa sun rasa ya za su batu suke na cewar za su kai gwamnatin jamhuriyar Nijar kotu. To sai mu ce a yi dai mu gani idan tusa za ta hura wuta. Masu sauraro, kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok da YouTube, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Tuspurle Niger, ko kuma bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in mun ga waɗansu al'amura masu muhimmanci sun bujiro muke hutawa mu fashin baki don mu faɗakar da 'yan uwanmu, mu faɗakar da al'ummarmu. To alhamdulillahi, na samu labari mai daɗi abin da ya faru shekaran jiya, yanda wannan dambarwa tsakanin ƙasar Faranshi da mu. To daga ƙarshe dai yanzu ƙasar Faranshi, Niger ta amshe wannan kamfani na Orano, kamar yadda alkawalin da NCNSP suka ɗauka, alkawalin da shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya ɗauka, ya ce ita sovereignty kinan tana farawa ne daga amshe duka waɗansu abu wanda yake arzikinmu ne na Nijar don ya amfani 'yan ƙasa, kamar yadda General Abdulrahman Tchiani ya faɗi. Waɗannan alƙawalin ne wanda General Abdulrahman Tchiani ya ɗauka, kuma ga sunan iya cika su. Allah ya ƙarfafa gwiwarsa, Allah ya ƙarfafa gwiwar NCNSP, Allah saka muku da alkhairi, kuna ɗaga alƙadari na ƙasar mu. To don haka wannan gwamnati ta CNSP, to duk wanda ma bai jinjina musu ba, to lalle baya son ci gaban Nijar ne, baya son ci gaban Nijar. Tunda aka ba mu independence har zuwa ga lokacin da CNSP suka ɗauki mulki, Nijar kwa independence suna ne, a takarda ne, a takarda ne. Ba mu taɓa ba jin kamshin mu samu incin kai in ba wannan karan ba. To shi yasa na ce kal da mu sake a hirkinmu, a hirkinmu. In muka saki wannan revolution ta kubce mu, to mu dai daman na ce kawai shikenan, ba mu san ba wata generation can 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 can, amma mu dai to kawai sai dai a ce kai can mu. Don haka wajibi ne dukkan mu 'yan Nijar mu taya wannan gwamnati na CNSP addu'a, saboda yanda suke kimanta ƙasar mu, suke daga alkadarin ƙasar mu a idon duniya. To wannan dambarwa dai tsakanin Nijar da ita da Orano ta fara tun le 26 juillet, lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, lokacin da General Abdulrahman Tchiani Ya hambare gwamnati ta Bazoum Muhammad. To a lokacin nan wa Nijar ta ɗauki tafarki na samun incin kanta na ainihi. To Orano kuma a yanzu tana ƙorafi, tana cewa ai sai ta kai Nijar kotu saboda Nijar ta zalunce ta. Ka ji renin wayo fa, ka ji renin wayo fa. Masha Allah, ya yi kyau, good. Wallahi kaɗan ma kika gani Orano, ba ki ga ba komi tukwan. Wannan ba Orano ba ce aka ma wannan kudirkin. Wannan wata sanda ce muka muka ma horon shi, horon shi ce muka muke, saboda Orano ƙashin bayan horon shi ce. Actuellement la France tana nan tana vivre kin da période très difficile, surtout ke yanzu za mu shiga cikin sanyi wanda kankara ce take sabkowa a yanzu a cikin irin wannan ƙasashe na musa America da Turaikin wannan da sauransu. To horon shi menene yasa lokacin da aka yi juyin mulki a Niger suka so su kai ma Niger hari? Dan mi sauran ƙasashe da aka yi juyin mulki ba su so su kai musu hari ba? Mali an yi juyin mulki, Burkina an yi juyin mulki, babu wata ƙasa da horon shi tace za ta ɗauki batayon militar ta je ta mamaye su ko ta je ta kai musu hari in ba Niger ba. Saboda mi? Tun can baya ku diba duka fashin bakin da ne na ce kal ku ƙara kakku rage. Abin da yasa horon shi take yunkuri ta ga ta destabilize kin Niger shine uranium kin wannan namu, saboda uranium kin mu shine kashin bayan arzikin horon shi. Saboda in ka ɗauka 70% na electricity kin horon shi daga wannan uranium kin namu ne na Niger. In ya so sauran kaso 30 ta je ta nemo su a Kazakhstan, Australia, Canada da sauran ƙasashe inda akwai uranium kamar Rasha, duka akwai. To kuma a can baya sai aka yaudare mu sakamakon ba mu da shugabanni masu hangen nesa, kuma shugabannin a wannan lokacin kuma suna tsoron horon saboda kowane shugaba tsoro yake ce ma horon shi a'a, ko ce bari ya je ya ƙididdiga a game da abin da suke yi, saboda iya tsoron ya rasa kujerar shi. Saboda horon shi ta yi ta juyin mulki a Nijar tun da aka ba da independence saboda wannan uranium kin. Duk wani shugaba na Nijar da aka ma juyin mulki, in ka juya ka juya, sai ka samu hannun uranium a ciki. Tun daga Jori. Jori da ya fara maganar uranium suka ce to shikenan, aka mishi kudeta. Baba Tanja da ya kirawo su ya ce wannan kwantarakin a diba shi, kuma hallo wannan kwadimi ne kin a sake gyara, a yi gyaran fuska, ana cutar Nijar. Daga nan aka ma Baba Tanja kudeta. To yawanci duka kuma wanda ya zo zai nemi ya kama Nijar sovereignty kinta, kamar Bare Mai Nasara, Allah ji karan shi, Ba'are haka da ya tashi shi ma kuma soji ne, ya tashi shi ma ya ɗauki irin tafarki na nemo ma Nijar incin kanta. 'Yan demokuraɗiyya da Faranshin suka yi zagon ƙasa, shi ma aka hamɓarar da shi, shi aka halaka shi har lahira, ya biya da ran shi. To waɗannan duka jinin da aka zubda a Nijar saboda wannan uranium kin ne. To shi yasa horon shi lokacin da aka ce an yi juyin mulki a Nijar, kun ji ai wannan dan horon shi da ya ce awa 5 kacal ya ce tuni sun tattara sojoji a Cote d'Ivoire wajen 2000 soldats prêts à attaquer le Niger. Tao su ne wanda Alassane Ouattara da sai yawo aka je aka yi plan. Sai Alassane Ouattara ya ce déjà ya tara contingent militaire kin shi, si l'opération va durer 2 à 3 mois, duka il a pris tous les nécessaires, wai wai wai. Tao ana nan suka yi titir, muka yi titir titir, suka yi gani ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Daga baya Tinubu ya kira wannan, Macron ya kira su Tinubu ya ce ya kamata ku ɗau mataki, ku kuka sani sai yawo waye waye waye, ya ta musu firjin musa sai an kama mu hari. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Suka kulla makircin su, Allah maida musu makircin su. Yau ga horon shi tana kuka. Orano kin wannan duk waɗansu abubuwa na tashe-tashen hankali yawanci a Nijar suna da hannu a ciki. Financement na terrorism da ababe da dama da irin ONG kin waɗannan da kuka gani duka ga sunan da aka yi ta kakkama kwanan nan kun gani. Da wannan ONG kin da kwanan nan aka ba da labarin ta a cikin RTN, wanda da na Medecins Sans Frontières, wanda na muku magana su can baya, Medecins Sans Frontières, na ce mai hankali, an taba kama su a Cameroon da bindigogi da sauransu, irin su suke ba su Boko Haram da irin waɗannan duka ƴan kankana su Lakurawa su waye waye, duk su suke ba su. Duka waɗannan ONG kin yanzu na ce daman dole sai an sa musu ido, kuma General Tumba iya sa musu ido, ana sa musu ido a tsare da su muke. Kowa ya yi shegantaka a Nijar, wallahi sai mun kore shi. Ba wani waye waye kore kazami.
Ƙasar mu yanzu tsafta ce kawai za a kawo. Wa'annan Yajuju Majuju nan duk korarsu za mu yi insha Allah. To wannan shi ake ce ma souveraineté, comme l'a dit le président général Abdourahamane Tiani. Wannan souveraineté kin tana farawa ne daga ƙwace duk wata kadara, duk wani arzikin mu da Allah ya ba mu na ƙasa, mu sa shi ya amfani 'yan ƙasar mu. Wannan shi ake ce ma souveraineté, ba wai waccan independence da aka ba mu ba formel ta bisa kan takarda. To CNSP, General Abdulrahman Tchiani, Allah saka muku da alkhairi, Allah ya tsare ku, Allah subhanahu wa ta'ala dora mu bisa kan waɗannan tura na mulkin mallaka. Allah kare ƙasar Nijar da ƙasashen AES da ƙasashen Afirka baki gaba ɗaya. Allah raba mu da makircin waɗannan tura, waɗannan azzalumai. To Orano, mene ne ya faru? A lokacin da aka amshe musu wannan license na Imuraren, Imuraren kin nan kuma hallo tana cikin wadda reserve in ka ɗauka wanda akwai shi duka wannan ka gama su, babu wadda take da reserve irin na Imuraren. Akwai wajen kusan 200 000 tonnes d'uranium a ƙasa, wanda kawai wannan hasashen da suka ce ne ma ya yi haka nan ma. Saboda Nijar a classement kin da ake mata na cewa wai a duniya Nijar ce ta bakwai ko ta menene uranium ko ta huɗu, ƙarya ce. Ai an yaudare mu ne. Ai can baya dama suna kwatanta mu, kai abin naku ma ai banza ne, kai ban maso, kamar irin na yaro ne dai ake maka a ce kai kai kai, wannan biskitin naka fa, kai wannan ya taba shi fa, ya faɗi bai ciyuwa ka yadda. To haka suka yi ta mu. Waɗansu shugabannin sun sani, sai su kawar da kai saboda tsoron ka a kawar da su daga mulkin su. Ba kun ji ba yanda suka je a lokacin nan ba Allah Bazoum da wani wannan bature iya wannan iya interview ke shi par rapport à l'uranium, da wani mai ce a c'est par pitié que la France achète l'uranium du Niger. Yace wai tausayi ne kwaran shi take shi, tausayin mu ne take ji take san uranium kin. Wace muku saya take? Dama wannan takarda ta banza ta sefa da aka ba mu, ba ni kuɗi ba ne, takarda ce, ice ne ake buga a zo a ba mu a kwashe mu arziki. Mu muke da arziki wa, mu muke da arziki. Faranshi ba ta da arziki, Faranshi ba ta da arziki. Kuma a cikin abin da ake zauwa fa, abin da ake dan tsakura mu, uranium kin wannan 27 mil fa suke saya a gurin mu fa. Tanja ya dan ƙara dan kaɗan ne ma daga shi suka mishi juyin mulki. To ya kuke so ha su je su kuma a kasuwar duniya su saida shi wajen a fefere kusan 200 euro, mu kuma su saida shi, mu saida musu shi a mu dan euro ma wata ran zaka ce ko euro guda bai kai ba. Haka wani bi defawa a ko euro nawa ne, 27 mil nawa ne, combien d'euro ne, su wajen 200 dollars suke saida shi ma. Taw kuma uranium kin Niger iya cikin uranium wanda yake da meilleure qualité a duniya, na Niger iya ciki. Akwai classement da na gani a nan America nake muku zance, tunda wannan wani abu ne da suka yi, aka yi wannan gashi da suna na ƙasashe masu uranium, kuma da uranium kin wanda suka yi qualité, da na Niger da na Kazakhstan da na Australia suna cikin uranium na qualité na ainihi waɗanda suke da power sosai, wanda in kai kana so ka yi amfani da dan wani a ya maka démarrer kin wannan réacteur nucléaire kinka da wani abin ne ka sa kama a ce 10, to in na Niger ne kawai ɗabi ma in ka sa ya isa kawai, kamar ɗan garwashi ne guda biyu in ka sa zai baka power, zai baka energy. To France puissance kinta, wannan uranium kin iya cikin abin da yasa France ta kasance puissance énergétique d'Europe a Turai. Kuma da wannan uranium kin namu da suka sata da shi har suka je suka gina ma Isra'ila ko Yahudawa suka masa centrale nucléaire, wannan centrale nucléaire. Pendant tous ces années là da suka yi exploiter kin uranium kin mu, hanyoyi masu kyau a Arlit babu. Bayan pollution da suka yi polluer kin population kin mu, ba abin da suka bar mu sai mace mace. Na gaya muku, ina sake maimaita muku, oncle kina direct ya mutu sakamakon cancer da ya contracté a cikin wannan mine kin ta Somaïr da wadda muka amshe a yanzu. A yau ni sallah ce a gare ni ranar da na ji an ce ga su can an ritsa su. General Abdulrahman Tiani ya tura sojoji ya ce ku je ko da ƙarfi ne ku tura ƙeyarsu. Aka tunkuɗe ƙeyarsu aka ce ku tafi, ba kun ce ba ba za ku yi aiki ba, to ku tafi kuma. Voilà, wa'annan ma'aikata namu da sauransu, kusan yadda kuka yi kuma. Kuma wai dan ba kunya ba tsoron Allah, wai France wai za ta kai wai recours, wai justice za ta kai mu ƙara kotu. A'a, ai ba yau ba na yi magana, ai na fashin baki wajen kusan nawa a game da Orano. Na ce on devrait poursuivre la France. Hein? Il y a beaucoup de fils nigériens qui ont perdu leur vie dans ces mines-là, na uranium. Ils ont contracté le cancer. Kuma yanzu il va falloir même assez qu'on mais wannan dosimètre ya kamata mu samu Mu sa duka cikin waɗannan les mines là. Kowane mine a sa dosimetre ko da 20 ne, 30 ne, duka wanda zai sa duka mu yi mesurer kin le taux de radioactivité waɗanda akwai même dans les villes waɗannan. Saboda même les ustensiles na Arlit, ils sont contaminés. C'est des ustensiles radioactifs. La poussière da mutane suke wannan, haka suka zalunce mu, les conditions da suka yi na extraction kin, wanda suka yi polluer kin population kin Agadez da ta Arlit. Har yanzu on est en train de payer les conséquences. Beaucoup de gens ont péri. Amma su suna da suwankin su, kuma kowane a lokacin nan jirage suke zawa daga Faransa su ɗauke su a musu suwan, a musu kaza da yanda za su yi su yi protection kansu. Ba haka ba, 'yan Niger bayan Allah ake expose kinsu a cikin wannan radioactivity kin. To kenan dole sai an samu an wannan yanzu insha Allahu 'yan Rasha ne za a ba ko Rosatom ko nan da za a ba su wannan. To duka ko ina yanzu sai an sake yarjejeniya yanda za a yi a yi améliorer kin condition de vie kuma na exploitation kin da sauransu. Duka dosimetre kin na aje a same shi, sai yan appareil wanda yake mesurer kin le taux de radioactivité duka a sa, kuma a samu vraiment des entités fiables donc d'analyse quoi, pour analyser ça kenan a kowane lokaci a riƙa zuwa ana diba a gani le taux de radioactivité. A hudda réacteur kin aje a diba a gani menene taux kin shi, tunda shi wannan dosimetre kin kamar aspirateur ne na radioactivité, donc zai riƙa tsotsewa, iya tsotsiya, iya tsotsiya, iya tsotsiya. Kenan aka ɗauki filtre kin aka kai shi, il y a des experts wanda suka yi wannan. Wannan c'est pas mon domaine, mais wannan il faut demander les géologistes ou bien voilà, il y a des experts comme ça en ces domaines-là. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Sai a tambayi ahla zikri a wannan fanni. Ni ba wannan ba fagen gina ba ne. Inda fagen gina ne, je peux l'expliquer en détail. To il faut demander les géologistes ou bien les je ne sais quoi ba. To donc akwai wani ɗan ingénieur là da ake ce ma Kamdem. Wannan Kamdem kin yayi aiki a Areva kafin ta koma Orano, c'est un Camerounais. Na ji shi ya yi bayani sosai masu kayatarwa, wanda suke so suna iya zuwa su bibi For You Media. Ya yi bayani sosai, ya yi murna da aka kori, da aka ƙwace wannan Orano kin, ya yi murna sosai. Parce que ya yi aiki a can, har ya taɓa tuguman ma shi wannan boss kin na Orano, shine Bernard Sylvain. Ya ce Bernard Sylvain kin nan sai da ya tugume shi, har ya yi nema ya koron furkin shi ba shi à peu près ko 10 000 euro ne ko menene, ya ce ya shiru saboda shi iya défense ne na duka waɗannan bayan Allah waɗanda ils sont exposés da sauransu. Ya yi aiki a Niger. To kullum iya zuwa ne kamar shi ɗan syndicat ne na nemo musu inci da saura, tun da mutanen yawanci sai ka gani an zo ƙasar ku, bature daga ya zo zai zo ya abin da ya ga dama. Kamar yadda na ce muku, ai akwai fashin baki da na a game da Orano da Azelik kin nan. A cikin Azelik kin nan, Shinuwa har duka sun ma ɗan Niger, sun samu wani ɗan Niger sun mammake shi a nan, kuma aka tayi suka kira gendarme, kuma daga baya suka juya kamera kin. Duka na bayani, ku koma iya cikin Hausar Mu TV, iya cikin Al'umma TV Niger, ku je ku diba duk fashin bakin da na yi a game da Orano. Ka in dawo, tun da yanzu wannan juste aujourd'hui je suis sorti pour célébrer cette victoire là. Na huto ne dan in yi murna na yanda muka fatattake su. Kuma su suka yi suspendre kin wannan aiki, October suka yi suspendre kin shi, kafin contrat kin ya kare suka yi suspendre kin shi. Suka ce a ana musu katsalandan saboda in an zo gurin réunion da sauransu da ake réunion, ai da ake stakeholders ke za su zama su yi réunion ko. To Niger ma stakeholder ce, ita ma horon shi haka, tunda Niger tana da 36,6%, ita horon tana da 63,4 ina gani gare ta. Kenan haka ne aka raba abin. Kenan Orano a 63,4%, si je me suis pas trompé. Kuma su kuma Niger, waccan kamfanin namu na Niger, donc Sofamin iya da kenan 36,6. To kenan mu ma stakeholder ne, amma da yake sun hi mu, sun rinjaye mu, sai kasance kamfanin kamar nasu ne. To amma a yanzu da muka ƙwace musu duk waɗansu ababe da aka yi, wani ya zama namu, ya zama mallakin mu, kamar yadda ina ga Rasha suka yi da su da Amurkawa, ina ga ko 'yan Macedonia ko 'yan da suka musu tsiya da wani waye, suka ce to shikenan, ai a ƙasar mu kuke, dan haka ta gida, kuma kamfani da duk wani material da kuka kaya zama namu. Haka aka yi. Kuma wannan shi ma haka za mu yi na Orano. Cutar da suka mu, ai ba su iya biyan mu. Yanzu na ce muku on va poursuivre Orano, on va les poursuivre. Ba yau ba na ce on va les poursuivre. Et toutes ces familles là waɗanda suke ils ont été victimes donc de cette radioactivité, wanda mazajensu sun mutu ko ƴaƴansu sun mutu a cikin mulkin nan, duk na ce a yi recenser kinsu a Arlit, ko wanda suka yi aiki da yawa. Na sani wanda suka makabci, na sani. Na ba ku misali, mon propre oncle Musa Garba ake ce mishi, wanda suka sani diya suka yi aiki can, su suna cikin wanda suka fara buɗe wannan kamfani na Somaïr. Ha taw suna cikin wanda suka fara buɗe wannan kamfani. To a nan wannan baba na ya contracté kin radioactivité Cancer ya yi sanadiyar wannan kin shi. An yi tattara taman ya tahi wannan menene daman za a baka 20 million ne. Daga sun san daman ka ɗauki cancer, sun san kawai mutuwa ne za ka yi, kawai sai a baka 20 million a ce ka kai traitement. 20 million kin a traitement kin sai ma ka nemi wa'ansu kuɗin ka kara in baka yi ba hankali. To haka suke ta kashe mutanen mu. To a nan yanzu da za ka yi sukin wani kamfani bisa kan wani ɗan abu ne a nan America, on peut te donner 300 000 dollars, 200 000 dollars, wanda c'est des centaines de millions za a baka. Dan wani jimuwa ne kai da wani abu, ba wai cancer ba, ko dan jimuwa ne za ka yi, ba wani maladie ba incurable. Ko ba haka ba? Wanda suke na Amurka ai sun sani. A nawa suka je ko bisu wannan ba ma, wani in ya so ma ya wannan kawai sai ce ai ya dan wannan ya dan glisse ko a wani guri na wani abin ne ya wani shopping wani waye, kawai shikenan. Eh, kawai sai a ɗauko kuɗi a bashi 300 000 dollars ko 400 000 dollars. 400 000 dollars, c'est à peu près 200 millions de francs CFA. To haka ake. To Niger dole sai mun poursuivre kin Orano. Kuma lui là, le patron na Orano, Bernard Sylvain kin nan, shi ma on devrait le poursuivre parce que ya yi commettre kin injustice da yawa selon l'autre ingénieur, wanda shi c'est un ingénieur préventeur, ya yi aiki, c'est un Camerounais, ya yi aiki a nan Areva ta Arlit, ya san duk abin da ya faru a ciki, ya yi expose kinsu sosai. To don haka wannan murna ce a gare mu. Wannan ko shi kadai na ce muku yau 'yan CNSP suka yi, in ka ɗora shi a saman balance, ya duk waɗansu ababe na shekara 30 da 'yan demokuraɗiyya suka yi ko tun da aka ba Nijar independence. Ka ɗauko balance ka ɗora, ina muka fara samun independence a yanzu ne, yanda General Tiani ya ce. Wannan souveraineté kin, ça commence da nationalisation kin waɗannan, on va nationaliser toutes nos ressources au profit de nos peuples. Wannan a lokacin nan ne za mu ce mu on est un peuple indépendant, un peuple souverain. Kuma da na ce muku horon shi da aka ce a wai a Chadi wai manque de moyens ne, wai yanzu ils sont en faillite, shi yasa suke so su ɗauke base kin su, ƙarya ce. Les bases militaires là, ça fait partie donc de leur puissance aussi. Yanzu inda akwai base militaire kin da sauransu, a lokacin da aka yi coup d'état ba sun so su kama hari ba. Saboda mi? Saboda wannan uranium kin. Orano, c'est la France. C'est la France qui est à genoux aujourd'hui. Ku je ku diba combien d'entreprises en France ils ont fermé leurs portes, hein, à cause des manquements d'uranium. Hein? Ces entreprises-là ne peuvent pas fonctionner parce qu'il faut de l'énergie pour faire fonctionner donc les grandes entreprises waɗanda da suke nan a nan France kin nan. Ha? To, yanzu a France akwai gurare waɗanda babu wuta, ana musu coupure. Yanzu ga sanyi zai shigo, chauffage kin nan da komai da ka sani, wannan uranium ana amfani da shi. Centrale nucléaire wannan shine makamashin shi. Yanzu ya da centrale nucléaire wanda la France sera obligée de les fermer. Manque de moyens. Yanzu suna nan suna gudu su tai Kazakhstan. Kazakhstan ko za su saye shi ne a valeur kin shi da tsada. Canada za su saye shi da valeur kin shi, Australia za su saye shi da valeur kin shi. Amma a Niger, magabatan mu suka ce tausayin mu ne suke yi, tunda mu namu sata ne suke yi. Dan haka sai sun yi dédommager kin duk wannan mutane da suka mutu sakamakon sun yi contracté kin radioactivité. On va poursuivre la France. Ina ciki wanda ya kamata mu yi poursuivre kin su, saboda sun kashe mana ubana a ciki, sun kashe iyayen da yawa, sun kashe 'ya'yan da yawa. Ta haka France bata gaba komi. Mu ne za mu kai ta kara, kuma ba karan ba a Faransa ba za a yi. Kuma hukudi ba fa duka toutes ces années là da France suka yi suna exploiter kinmu, ba su biyan tax ko guda a Niger, a Faransa suke biya. Wannan tax kin gaba ɗaya ya kamata mu yi recouvrir kinsu. Ba haka ba ne suka ce a tai kotu. Kotun kuma ana iya yin ta a nan Niger kin ko a Africa, amma ba dai ba wai kotu a ta yi horon shi. Ina ruwanmu da horon shi? On n'a rien à voir avec la France, c'est fini avec eux. La France déjà yanzu ta mutu. Tsintaccen mage ce wanda su Tinubu ne kawai yanzu ake amfani da su. Kuma duk da wannan har yanzu France bata bar ba Niger, ina ga muku, saboda c'est un coup dur, c'est un coup fatal, un coup KO ne muka musu wannan korarsu da muka yi. Kuma bisu manciya wasu, amma kuma mu ma bin mu manciya, kuma mu ma muna da Allah, mun hi ƙarfin horon shi yanzu insha Allah. Kuma a yanzu horon shi ba shi bai sa ta tana ganin Rasha da wani waye, Rasha ta dan saka mata mara, saboda makamman da muke ɗauka horon shi tsoro take yi. Nan zuwa 'yan shekaru horon shi ko an buɗe ƙofa da sojojin su shigo Niger ba su iya shigowa, saboda ko ba ta kashi za mu yi mun kora France, ba za su iya bazawa a Niger su ci mu da yaki insha Allah. Kuma muna nan muna ta sayan makamai, saboda yaƙin ba a fara shi ba, na gaya muku. Kuma suwa suke cin nasara? Mu za mu ci nasara bi iznillahi ta'ala. Don haka Muke cewa 'yan CNSP ku yi ta sayan makamai kamar yadda Allah ce wa a'iddu lahum mastada'atun min quwwa wa min ribatil khayl. Dan haka za mu musu tanadi na makamai masu linzami. Yanzu ne muka fara so su. Wa a'iddu lahum mastada'atun min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwan lakum. To wannan shine za mu musu. 'Yan adawal mu ne kuma 'yan adawal Allah ne, kuma nasara tana tare da mu insha Allah. To don haka muna murna, wannan babbar victoire ce muka ci wadda tun independence har zuwa rana mai kamar ta shekaran jiya da aka fatattake su aka kore su ba mu ci ta ba. Girman kai ai ya kare. Zawwa sojoji aka kakace ku fita. Ale get out of here. And so what? To ina jinjina ma CNSP. Kuma insha Allah wannan magana a game da Orano ai na gaya muku nace za mu faɗaɗa ta. Ina bincike da yawa waɗanda suka yi aiki dan Lemini la kesa suwa Somaïr Cominak Azelik da saura. J'ai beaucoup des amis et il y a des gens qui m'informent, il y a des gens qui me rapportent vraiment pas mal de renseignements wanda suke vraiment c'est très capital a game da analysis da nake yi. To Allah ya ƙara taimakal mu, Allah ya ƙare ƙasar mu daga sharrin masu sharri, Allah ya ƙare ƙasashen Afirka da na AES gaba ɗaya da Najeriya da sharrin Tinubu Asiwaju. Eh, Allah ya kare mu daga sharrin su. To zan dakata daga nan insha Allah sai mun sake haɗuwa. Allah ya kare ƙasashen wannan namu. Yan CNSP vraiment ina jinjina muku. Allah ya kare ku. Allah ya tsare wannan mulki na CNSP. Allah ya kama ma shugaban kasa General Abdulrahman Tchiani. Allah ya taya su ruku. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.